Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan video, insha Allah, zan muku bayanin kan yanda za ku yi downloading ko wace irin software kuke nema ta kwamfuta a kyauta. Da yawa mutane suna fama da yanda za su yi downloading ko ina za su samu software, kuma genuine software, real one, ba kawai ka je ka yi downloading ba, at the end ka gane ba abin da ka yi downloading ba ne, ka yi wasting time naka, ka yi wasting data naka, ka yi wasting everything ma da komai. So zan nuna muku website inda duk software da kake nema, kuma ko da software ta kuɗi ce, za ka yi zuwa wannan website ɗin kai downloading wannan software in for free, ba wani charges da za a yi naka, illa kawai ka samu data ka je kai downloading. Mu sani most of the softwares masu kyau waɗanda aka riga aka yi cracking ko za a nuna maka yadda za ka yi cracking nasu suna da nauyi. Za ka samu software za ta kai 1.3 gig, 2.3 gig, wata ma za ta kai 4 gig. So a cikin bidiyon za ku gani, za ku ga suna faɗin requirements na computer naka idan za ka downloading each and every software. Za su faɗi cewa requirements ɗin computer ɗinka maybe 4 gig RAM, maybe kana da at least space more than 8 gig space maybe, sannan kuma da sauransu. Wannan abin za su nuna maka duk abin da ke buƙata. Wannan website ɗin, duk software da za su baka, za su faɗa maka yadda procedure da za ka yi na ka yi installing wannan software ɗin. Make sure ka yi following procedure na da suka ba da a page in na yadda za ka installing software in. If not, za ka yi downloading software at the end, in ta kuɗi ce sai ka biya kuɗi, ba za ka iya amfani da ita ba. Kamar yanzu mun san misali irin su Adobe, wayannan series in softwares in duka, su Animate, su Photoshop, su Illustrator da sauransu duka. Mun san cewa in dai za ka amfani da su a Nigeria, at least you must buy, you must purchase them. Kuma ba wanda ba mai kuɗin ma da zai amfani da su, misali wai ka dinga biyan su kuɗi huge amount of dollar each and every month da sauransu, ba mai iya. So idan ka yi downloading wannan, sai ka karanta procedure da suka ba da na installing wannan software in. You have to follow the procedure. Most of the procedures za ka ji sun ce maka maybe ka kashe security naka, wannan na computer naka. In kana da wani antivirus, ka kashe shi, irin su Smadav, abin nan, Norton, Avast, do akwai masu amfani da Avast har yanzu. So all these abin nan antivirus za su ce maka ka cire su, ka kashe su, saboda ka su yi detecting na most of the crack script da suka sa ko crack files inda suke da su ciki. So idan kana da antivirus, zai detecting nasu as malware abun nan file, zai cire su automatically, virus zai canye waɗannan files, kuma software ga ko kai da installing nata ba za ta yi amfani ba. So wannan shine zan nuna muku website ɗin yanzu, kuma zan muku demonstrate yadda za ka tafi website ɗin da za ka yi downloading, da yadda har website ɗin zai maka downloading na wannan software ɗin. First of all, idan yau ka fara kallon wannan video kuma ka san cewa baka da Internet Download Manager a laptop naka, please download Internet Download Manager. A wannan website ɗin, just search IDM or just search Internet Download Manager. Duk wadda ta fito maka, just install it, follow the procedure, download it, make sure you have it in your computer, either Chrome, Microsoft Edge, Firefox da sauransu. So duk wanda kake da shi, ka yi make sure cewa ka yi enabling nata na abun nan in a cikin browser na ka, yadda automatic zai dinga detecting na downloads ɗinka, saboda yana da sauri. Kuma amfanin Internet Download Manager shine duk lokacin da ka fara download ka kashe, in gobe ma ta yi ka dawo ka ci gaba, to continue from where it stop. So na faɗa muku yana da nauyi, za ka samu software mai 1.4, 2 gig, 5 gig, 4 gig. So at least you need patience. In baka da data ta ƙare, in ba Internet Download Manager na gare ka ba, it will be very difficult to continue from where it stopped. So ka samu Internet Download Manager. But yanzu zan yi taking naku through the website. Sannan na sa link in website in a kasan description na wannan video, so you can watch it there, you can click on it there. Sannan kuma you can watch the video ku ga exactly yanda website yake da kuma yanda za ku yi abun nan nashi. Website ɗin is absolutely free. Duk software da yake so, Microsoft Office akwai su latest 2019, akwai Photoshop akwai shi 20 I think ma 2021 yanzu akwai saman website ɗin ma latest. Akwai su Adobe Animate, Illustrator, waye su, duk wani software da kake nema dai, insha Allah za ka yi samun shi a wurin. In kuma baka samu ba, so sai ka ci gaba da searching ka samu. Amma insha Allah duk software da kake nema za ka same ta wannan website ɗin kuma for free. So mu fara, sai ku ga yadda wannan abun yake.
Da kuka ga wannan demonstrating na video in, kun ga yadda na yi taking naku daga farko zuwa ƙarshe. Ga website ɗin nan, www.igetintoec.com. Idan ka shiga wannan website ɗin, sai ka ci gaba da searching na duk abin da kake nema ka abin nan. Akwai lokacin da zaka shiga kai clicking download da taking naka. Just keep trying, keep trying, ko kuma ka canza abin nan, version na software inda kake nema, ka canza shi. So idan ka yi zai akwai lokacin da zaka je searching, kai ƙoƙari ka yi clicking na searching ya ƙi, just try going to another page, ka yi try and search, it will work. So all these website and sometimes issue ne na network da kuma sauransu, but everything is working perfectly. Allah ka ba da sa'a, Allah ya taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.